Rahmanir Rahim. Auren fari, babi na 7. A gajiye ya dawo aiki, tana sama tana mishi gyara. Ko da ta ji shigowarsa ta watsar da gyaran ta dugo tare da lafewa inda take boyewa. Yana kallon ta dan yanzu duk wani maboya nata ya sani. Suna ta labari da mami, tana ta lekowa tana kallon sa, da ta ga zai jiyo sai ta koma. Ta koma kenan ya tashi saman, tana lekowa za ta kalla, kwatsam ta ga mutum a gabanta. Ta tsorata matuƙa, ga wata masifaffiyar kunya da ta addabe ta. Ya sha murwa, kike leƙe? Ta yi dabar dabar ta ɗan ja baya. Ya bi ta, ta ƙara baya ya bi ta. Tabul ya tokare ta, ta yi baya za ta faɗi, ya tallabo ta. Abin da yake so kenan, ta koma jikinsa da ƙarfi ya mata wani riko. Wa yake leƙe, ina tambayar ki? Ta daddage ta cije cikin ƙarfin hali ta motsa jikinta, amma riƙon da ya yi mata ba ta iya ko taki ɗaya, sai ma ya ƙara haɗa ta da ƙirjinsa sosai. Allah sai kin yi magana zan ƙyale ki, waye kike leƙe? Ta ɗago kaɗan amma ta kasa kallon fuskarsa, ta saki harara. Yo ni kai nake kallo, na ce kina kallo na ne. Leƙen me kike yi? Malam, ni ba leƙe nake yi ba. Zan ɗauko bakiti ne na taho na ganka gabana. Duk nan sama ba boke sai kin sauka. Jiya fa da zan fita wace ce na hango bayan labule tana kunno kai? Yarjinta ya harba da sauri, na shiga uku. Idan ina magana da mami sai ki koma bayana kina min kallon ƙurilla. Ko shi ma duk zaki ɗauko bucket ne? Cikinta ya kaɗa, lalle ya gano ni. Sai gara in nan da kunyar nan da hauka. Ta tattakura ta ingije shi, yayi taga taga. Idan kai baka kalle ni ba, ta yaya zaka san ina kallon ka? Allah ya sauke, ni ban ga abin kallo a jikinka ba. Wataƙila kuma kallon tausayi nake ma babban mutum kamar ka, amma kullum ka tsaya ta in sa da ɗiyar cikin ka. Ka kasa fita harkata. Shut up, ya hayayyako mata. Ƙarya kike yi wallahi, kallo na kike yi, kullum ina lura da ke. Shekaran jiya da kika fita da gudu kika ɓoye bayan flowers kina leƙe na zan fita. Ko shi ma duk tausayin ne? Ya fusgo hannuwa ta ya riƙe gam. Idan kina da wani abaran ki fita, kada ki jefa kanki ga wahala, masifa da tashin hankali. Gabanta ya wani mummunar faɗuwa, na shiga uku. Duk lahirin jijiyoyin jikinta suka saki. Ke yar abin nan, har kin isa ki ji tausayi na? Yanzu dai cika ni, ta faɗa a sanye. Ya kalle ta sosai, shi ma sai jikinsa yayi sanyi. Ranta ya mungun ɓaci, gashi yana gani a fuskar ta amma ta kasa magana. Ba zan cika ki din ba, ki kwaci kanki idan kina da ƙarfi. Sai kawai ta sa mishi kuka ya tsare ta da ido, shi kaɗai ya san azabar da kukan ta ke haddasa mishi. Ya ci gaba da kallon ta, jira kawai yake yi ta motsa za ta gudu ya rungume ta. Na ga dai bata da halin motsa, ya cire bandar ɗin 100,000 aljihunsa ya burgito tafin hannunta ya saka. Ga cikin kuɗinki da albashinki. Yana ɗora ya sake ta, ta yi ƙasa da gudu ta faɗa toilet ɗin falon don ta gyara fuskarta. Ya bi ta da kallo, wai ta ɗin nan ta iya ɓoye abu a rai. Mai tsuki. Tsugunna sai ta ɗora hannu a kana, shiga uku ne Umaima, sai kuka. Sai da ta yi mai isar da kwanta wanke fuska ta fito. Har a lokacin yana inda ta bar shi, tana fitowa ya gangaro da sauri. Ita kuma tana ganin sa ta yi cike da gudu. Au, na kuma yin laifi. Faka shi sai kawai ya koma sama cikin damuwa. Mami na baya, sai kawai ta yi kwance bisa gado. Kada ki jefa kanki ga wahala, masifa da tashin hankali. Maganar sake dawo mata tana mata amsa kuwa. Har yaushe ni Umaima, ai na gama janyo wa kaina duk abin da ka zayyano. Ta tashi zaune, waye aike ni? Wannan wace irin masifa ce? Da kwalla sun taho sai ta hiɗiye, zuciyarta ta yi mata nauyi. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta daga hannu sama. Ya Allah, kada ka jarabce ni da wannan masifar, Allah ka tausaya min ba dan halina ba. Kwalla suka shitato mata, ta yi saurin gogewa ta tafi kewaye ta alwala kawai sai ta hau kwalliya kada mami ta gane ta ji kuka. Madaki ko yana hawa sama ya faɗa wanka, shirin ƙananan kaya yayi. Shiri yake yi yana sambatu. Na gaji da rigimar yarinyar nan, wallahi so na take yi. Amma girman kanta zai wahalar da zakatanmu. Ko kuwa ni zan ce ina son ta dan ta ɗauke ni sakarai. Ni da za ta furta sai in fake ta nan, koda tana kawo man raini in ce taimakon ta na yi, amma ina ba da kaina gare ta, wallahi suna na sori. Yayi guntun tsaki, ina, this will never happen. Yana gama sallah ya zo ya zauna yana barazanar karatun jarida. 5:30 ta wuce ta fito, hannunta cikin hijab ta rungumo kuɗin da ya bata cikin bakar ledar da ta saka su. Har a lokacin mami na baya gun yan aiki. Ya bi ta da kallo, tana fita ya miƙe ya bi bayanta. Ke tsaya, ta yi cak ba tare da ta jiyo ba ya sha gabanta. Me kike kuminiya da shi cikin hijab? Ko ya fara min zargin sata? Ta ɗago da sauri tare da fito kuɗin ta warware, ran ta ɓace. Kuɗin da ka ban ne, ko kana tunanin ina sata ne? Ya zaro ido, ta ɗaga mishi hannu. Billahi azum ban taɓa ɗaukar abin wani. Shut up. Ke me yasa kin fiye fassara min magana bai bai? Daga tambaya ai na san kuɗin ne, au ka san ma su ne ka biyo neman magana. Ke malama, taimaka miki zan yi in kai ki gida. Ko kina tunanin duk da wannan kuminiyar da kike yi da su cikin jikinki ba za a gane kuɗi ba ne? Kin san haɗarin tafiya da su a haka? Ina abin da ya dame ka? Ko ma menene, ni kai sama ba ni ya sama ba kai ba, me zai dame ka? Ya ci mimiyo ta, dole ya dame ni mana saboda yayi saurin kulla bakinsa.
Ta ja baya da sauri, kar ka kuskura ka ƙara taɓa ni zan. Me zaki? Ya fusgo ta. Ka duba ka hango yadda masu tsaron ka ke kallon mu. Ya waiga da sauri tare da sakinta. Kar ki ƙara zuwa gidan nan ba jaka daga yau. Ta ɓalla mishi harara, wani mungun haushinsa da ke ji. A da ina da niyyar siyanta, amma wannan dokar taka yasa na fasa. Kawai ta juya ta tafi. Ya nufi bakar jib ɗinsa da sauri ya tayar. Bodyguard ɗinsa na ganin haka suka shiga tasu. Ya ɗaga masa hannu alamar kar wanda ya biyo shi. Tana ta sauri har an fara kiran sallah ya sha gabanta. Shigo in taimaka miki in ijiye ki gida. Ba na son taimakon ko kai ne. Ya fito da sauri ya fizgi hannunta ya yi mota. Ta tokare, ba fa zan shiga motar ka ba malam. Kai ya sungume ta ya ciki ya datse sannan ya zagaya. Kin fiye taurin kan tsiya, ya faɗa tare da zama. An ce za a taimake ki. Yau na ga ikon Allah, na ce ba na son taimakon, ana dole ne. Kwarai kuwa, gashi an miki, ya faɗa tare da kallonta yana harara. Ta yi mishi banza, tuƙi yake amma hankalinsa na kanta. Duk ta hasala tun ɗazun, ko baya lokacin ma da suke fitinar gadangadan yanayin fuskar ta baya canzawa haka. Sai wani fushi kike yi kina turo baki, an faɗa miki gaskiya bari a ƙyale ki. Musai ya rama faɗin kalmar da ta yi mishi baya. Kanka ake ji dai. Ta faɗa. Me kika ce? Ban sani ba, ta faɗa tana murgwaɗa baki. Ke lallaba daɗi ya gama wulaƙanta ki, kin shiga motar madaki, amma saboda feleke har Allah ya tsare ni, ai ni na fi ko mashin ya fiye min sau dubu da wannan motar. Ya ɗauko waya, hello, ya fine, okay, ya only 10 to 15 minutes, no only, thanks. Ta taɓa baki ya ta kwaikwaye shi ba tare da ya gani ba, sannan ta banka mishi harara. Ya kashe tare da juya, ke me yake fada? Sai na ji zafin makara in maimaita. Ya ci wani uban birki, ta kankama jikinta, ta san shaka ce, sai ta ga ya buɗe ya fita. Ya zagayo inda take ya buɗe, fito mu je. Ta kwalalo ido. Na rantse da Allah kana taɓa na zan kwarara maka ihu. Ko kai ni gida ko ya mai da ƙofar ya rufe, sai ya yi locking ɗinta kawai ya wuce. Ta borin da kallo ta ga an rubuta Shoprite. Gidan uwar ya kawo ni na bani, yana nufin sai ya ƙara cikin talansa zai mayar da ni gida. Wannan salon wulakanci da me yi kama? Anya mutumin nan bai gama karto ni ba. Allah ya karto ni, gashi abin da ya ce da ni. Idanuwanta suka kawo kwalla. Tawa ta same ni Umaima. Dole in danna zuciyata ko zan mutu. Duk layin jikkunan ba kowa saboda wayar da yayi aka ɗauko mishi designers kala-kala, ya ce wace ce latest. Haka aka zaɓo mishi na 250,000 golden brown ya biya, sannan ya sa aka kawo mishi katon bokitin ice cream. Ya fito yaron na ɗauke da su. Wurin ta ji ya shigo har ta ɗan tsorata, ta yi zambur ya kalle ta. Ke arcan matsoraciya! Ya buɗe bayan mota aka saka ya dankwashi kanta. Ke me yasa baki iya sannu ba? Ta dalla mishi harara. Wai kai idan hannunka bai taba jikina ba baka jin daɗi ne? Kwarai ko kin sani ko ina yaro ba da abokin faɗa, yanzu na da na same ki ne abin ke min daɗi. Ta yi mishi banza. Sannan ba za ta samu ba ne? Eh, ta faɗa rai a ɓace. Ko aikin ka na yi? Ya girgiza kai ko ɗaya. Nesa da layin gidansa ya ijiye ta. Ta kalle shi cike da takaici za ta yi magana saboda mashin ko na har bakin ƙofa. Ya ce idan na shiga da motar na aka ga kin fito za a tuhume ki a fara miki surutai, ko in karasa? Ta yi shiru, tabbas haka ne. Ta buɗe ƙofar ta jigam, ta yi saurin kallonsa. Ai ban gama ba. Ya sa hannu ya janyo jakar. Idan kina yi wa Allah karɓi jakar nan ba dan ni ba. For your safety. Ta dan harare shi. Menene safety? Ki tambayi Samuel. Kamar ba za ta karɓa ba sai kuma ta sa hannunta ta fuska. Ya kalle ta kawai ya basar dan ya san ƙyar za ta jefe shi da jakar ta ki karɓa. Sai ka buɗe min ko malam. Ya fita da sauri ya fara fiddo ice cream din sannan ya buɗe mata. Ta duro da ƙarfi, sauran kaɗan ya kwashe da dariya. Amma ya ƙara tamke fuska. An gwake kai wa 'yan gidan ku tsaraba. Ta yi saurin ja da baya. Tab ina ce ina na same shi. Ki ce uban gidanki ya ji kansu ya siyo. Wai kai idan baka nemi cin mun fuska ba baka jin daɗi. Ka ji kansu kamar yaya? Na roƙe ka ne? Sai kin roƙa. Ko an faɗa miki ba na sanar da ta'asar da kike yi wa mami idan an kawo mata. Na san su ma haka suke da shegen kwaɗayi kamar ki. To ba zan karɓa ba, ma buƙata. Kawai ta juya yayin kuro zai danko ta ta kwasa a guje. A zaure ta ɓoye kuɗin cikin zani sannan ta shiga. Kamar kullum kowa na tsakar gida ana zazzana har an fara kiran isha'i. Fitila ta haske ko ina a banka ga ƙaramin gida, ko zama bata yi ba ta ga mutum ya faɗo. Ta zaro ido, yau na gama shiga uku ni Umaima. Ya ijiye askirin din da ƙarfi ya tunkare ta, ta yi baya baya haɗa ta da bango, hannuwansa duka a kafaɗinta. Duk ilahirin gidan kowa ya miƙe kamar an tsira mishi allura, kusan mutum huɗu zuwa shida suka haɗa baki. Alhaji Umar Madaki, me yasa kake da taurin kan tsiya? Ke ba kya tausayin kanki ko? Ta shiru tana kirmaya da ki bango. Ki kiyaye ni zan wahalar da ke matakar baki sauya hali ba. Har ya juya ya dawo da sauri. 7 idan ta wuce miki da minti 1 gobe baki je aiki ba sai na batar da ke, sannan idan kin cika ke din mai taurin kai ce ki ijiye jakar nan.
Kada ki yi amfani da ita, wallahi ko da kuskure baki ɗauke ta ba sai na baki mamaki. Ya juya ya fice yana huci. Gwaggo Hansatu ta kai mata wani uban duka, dan ubanki bai shi ki bashi haƙuri, kar ki janyo mana masifa, matsiyaciya mai halin munafukai. Ta ingiza ta da ƙarfi, ashe bai fita ba, zaure ya laɓe tana zuwa ya fusgo ta tare da toshe mata baki yana magana raɗa raɗa. Wannan dogon layin naku zaki bi. Ke me yasa baki da tunani? Ko kin manta mota ta na can farkon layin? Idan kin bi ni wa zai mai duki? O ni dai na bani wannan masifa har ina. Ta yi ta iya sake ta ya kiya, ƙwallon da take faman hidewa suka shatato. Ya banka mata harara, inda kika faru ke kenan. Ya juya ta ta kalli ƙofar shiga gidan, sai kawai ya ingiza ta. Shiga maza, ya fice da sauri. Ta bayan shi da kallo, duk yau bai ba ta haushi ba, amma tana tausayin kanta. Lokacin da ta shiga an kace mai rabon ice cream, kowa ya bi ta da harara. Gwaggo Jummai ta ce, ke kuwa me ya haɗin ki da madaki? Ta yi na rai na rai, gidansa nake aiki. Matar da ta zo kwanaki mahaifiyarsa ce. Duk suka zaburo gidansa. Ta ce i yanzu ma ita ce ta sa ya rage min hanya. Shine dan ubanki kika yi mishi mungun halin naki ko tsinanniya mai mungun hali. Wallahi gogo ban san bogitin ke arcan munafuka, ko baki aka yi kawo mana mungun halin ki zai barki ne. Shi mai kuɗi an faɗa miki yana da wannan mungun ƙudurin, ai sai talaka irin ki jakka. To kin dai ji sharuɗin shi, idan kika yi wasa halaka yake zai yi sakare kuma wallahi ko tigiya mai bakin jini. Ke duk inda kika raba sai an tsane ki, an ji ba a ƙaunar ki. Kai ina ma amfanin yarinya irin ki shegiya? Gogo ta yi karam. Ai idan ina faɗi ba ke ne ake baki na ake gani. Irin su Shatu ne munafukai, idan an kira su cin arziki sai su zake suna nuna isa, kuma ta banza tun da baka da shi. Laba da ke zaune tana ma askirin cin tuwo da hannu ta ce, kun tuna min wata munafukar yar ajinmu Usaina, yar gidan kansila, kwar Mabaruka ce, tare suke komai. To Labuba kuma kawar Mabaruka ce ta janyo ta ita ma ta ci arziki. Kawai sai ta fara kiranta da mamana. Ai kuwa Usaina ta rinka jin daɗi tana zabga mata abin arziki. Shikenan tana ganin wuri sai ta fara ma Labu da bakin ciki tana gaba da ita. Idan gaban Usaina ce faran faran da sun keɓe ta yi mata magana sai ta ƙyale ta. Ai ko kowa ya karto tsinanniya, aka fara bincike sai gashi an gano ba sunan uwarta Usaina ba. Makirci ne da kwaɗayi irin na munafukar mutane. Kin ji ko gogo ta faɗa, mu ma Allah kaɗai ya san abin da ake ba mu bata kawowa, munafuka. Ice cream ɗin da Umayyan bata sha ba kenan ta nufi salloli. Tana idarwa ta tafi gidan Alhaji Yakuba. Hajiya na ganin ta tace, me aka yi miki kamar kin yi kuka? Ta kakaro murmushi ta yi amma ta kasa, sai kai ta fashe da kuka. Hankalinta ya tashi ƙwarai. Umaima, ya aka yi? Ta ɗago fuska sharkaf, wallahi na rasa inda zan sa kaina in ji sanyi. Ya aka yi? Kin san na zo na karɓi 5,000 ko? Abin da ya faru ta faɗa mata. To shine yau ya bani da cikon wancan da na wannan watan, kin gansu, amma ina tsoron kai kuɗin nan gidanmu sun yi yawa. Idan suka saba ina kai kuɗi da yawa, ranar da ban kai ba na shiga uku, saboda wani irin burkitattun mutane ne. Ikon Allah, yaro ba mutum ba sai ya girma. Duk abubuwan naku ya zo da yarinta Umaima. Kuma wallahi kin mun kyan kai tabbas da mahaifi sai Allah, kin yi zurfin tunani da baki faɗa mata ba maganar kuɗin nan ba. Wallahi na ga hankalinki. Shi kam yayi wauta da yarinta, a matsayinsa bai kamata ya biye miki ba. Ina shi ina ke? Ta ce hun kawai. Ta fiddo kuɗin ta mika mata, shine na ce bari in zo duk abin da kika gani. Ta karɓa. Ayo ai ke lissafin naki hadari ba ya ɗora nake ga 100,000 ne. Ta wallahi baki ba su sarƙa zan siya miki da su. Sarƙa? To ke kuma fa me zaki ɗauka? Ta yi murmushi, wallahi ba ni taɓa miki kuɗi, kin ji na rantse. Waɗancan ma suna nan za mu ijiye tsaron larura. Daga wannan watan idan ya baki zan fara miki sayayyar kayan kicin ina ijewa, ki rinka ba su 5,000 ɗin. Allah yana tare da maraya. Kuma kayan ki na can duk na bayar ɗinki, saura leshi da atamfa na ijiye zuwa gaba. Wallahi na bar Farida, ni ma na rantse ba zan karɓa ba. Ta rasa me za ta ce mata. Ta yi saurin canza zancen, kuma Hajiya za ta sanya ni makaranta. Ta kamo ta, ki bari dan Allah, Allah har an fara mallasan ma da na gama fahimta zan fara zuwa, amma ta ce in yi shiru, ni ma abin da zan ce kenan. To alhamdulillah, ai kyawawan ɗabi'unki Umaima ba za ki taɓa wulaƙanta ba. Suka sha fira. Umaima ta fito zuciyar ta fes, duk wata damuwa ta rage ta. Lokacin da ta shiga kowa ya kwanta, ita ma ta bi lafiya. Amma jiya wayo barci sama sama, tunani ya hana ta rintsawa. Goggo ce ta data ta ƙarfe 5:30. Barci uban wa kike yi? Ta kai mata duka ta yi firgigi, shegiya kafaffiya, duk gargaɗin da ya yi miki shine yau ma kika gyara kwanciya. Idan ke zaki janyo wa kanki da sauƙi, mu ma tana iya shafar maja'ira mai tauran kan tsiya. Ki tashi ki yi man wanke wanke da shara. Haka ta yi sallah ta hanzarta kada ta makara. Daga bakin gate hango shigowar ta tana ta uban sauri rataye da jakka. Yana tsaye sama yana kallon ta har ta shige ciki. Ya murmushi ya koma ɗaki ya kwanta.
Ko da ta shiga babu kowa falon, ta yi ciki tana gunaguni. Masifa ce kawai, ko na zo ko ban zo da wuri ba, in abin da ya dame shi tunda ba jira na yake yi ba. Dan ta gaskiya ne ya zauna falo mana. Ta ja tsoki. Tana shiga mami ta tashi zaune, yar halakin ki an bato, wallahi yanzu nake shirin kiran ki a waya. Ta yi murmushi, ga ta samu ne. Dan kifin nan zaki siyo mana irin na ran nan ki min fatan dankalin ki. Ha ha, lalle kin ji daɗin sa kuma kamar wasa na kwatanta da na gani a Arewa 24. A'a, da daɗi kam, ki siyo min tumatir irin manyan nan. Ta yi murmushi, kwaɗan ne ko kin tuna min da lansar. Ai fa ta faɗa tana laliban inda kuɗin suke. Ta ɗan jiyo, nawa zan ɗauko don zan siyo kwakwa da ɗanyar citta? Ɗauki 5,000, ai lissafi yanzu kika fara. Duk suka yi dariya. Kifin na nawa? 1,000 ko yayi kaɗan kuma zan ɗauki har 5,000. Lansar ɗin da na 50 na mungun wajiba ake yi shi ba. Ta yi yar dariya, ke dai ɗauki haka, na san yalo, soyayyar aya duk suna can suna jiran ki. Suka ƙara dariya, i sauri ko kya dawo. Saboda duk kasuwan kowa na sammakon sayayya saboda Juma'a ce, sai 10 saura ta dawo. Tana shigowa ta tarar da shi zaune ya haɗa gabas da yamma. Sumi sumi za ta wuce ya daka mata tsawa. Daga ina kike?
Ta yi cak, ko ba kya ji? Kasuwa, ta faɗa kai sun kuye, ya banka mata harara tare da ya matsa fuska. Kasuwa. Ya miƙe, ta yi ta buɗe jaka, wallahi ka ga mama ta ake na siyo kifi, tumatir, lansar. Ta fara fiddo kaya. Ruwan kifin duk sun ɓata jakar da na tumatir. Ya zaro ido, what Umaima, kina hauka ne? Jakar 200,000 kika sako wannan shit ɗin? Ka yi haƙuri, ledojin ne suka yi min yawa, shine na ga me amfanin jakar. Ya finciko ta, baki fahimci me na ce ba? Kin san kuɗin jakar nan kika sako mata wannan tarkacen? Ya girgiza ta, 250,000. Ta zaro ido, na shiga uku. Ta zazzage kayan da suka yi ragowa tana kirma, 250,000. Kuɗin kawai take maimaita, duk ta gigice. Sai kawai ya runguma hannu yana kallon ta cike da takaici. Ta bar jakar nan ta shiga kwashe kayan tana kaiwa kicin. Sannan ta dawo ta ɗauki jakar tana ɗan sayan kallonsa. Ta tarar komai an haɗa mata, har dankalin an fere, ta shiga haɗawa. Ko da ta gama ta kawo musu bisa tabul, bata tsaya ba sai ta yi ciki. Ya bi ta da kallo. Yarinyar nan munguwar ba gidajiya ce. Mami ta kalle shi cike da kulawa, lafiya? Ya ce ba komai. Ta zuba fatan za ta fara sha, ya kalle ta. Me yake kamshi haka? Fatan dankali ko zaka sha ya dan yi jam'i kamar haka. Ta yi murmushi kilifaffe wasa a sai da ya share plate biyu. Alamar ƙarshe ya kalle ta, mami dama shi kika min ta yi last time na bar daɗi haka. Ta yi yar dariya, au ka jiye ma bakinka kenan, gaskiya ya min daɗi ai. Yan aikin nan naki na bada wuta kwanan nan. Na lura masu kalacin safe sun fi sauran iya abinci fa. Last week ma na ci wani dan biredi da sauce, ya min daɗi a ofis kamar na kuma waya. Ai uwani na ƙoƙari kam, dan yanzu kalaci in ba ita ta haɗa min ba bana jin daɗin sa saboda yan makulashin nan. Uwani ya buƙata, uwani fa ai karambaninta ya wuce inda duk kake tunani. Duk abin da ta ga wani yayi sai ta kwatanta. Ga tambaya, ai tana da kwalwa. Lalle idan akwai sauran zan ci da dare a ijiye mu. Ta kalle shi da sauri, a ijiye ma kana nufin haɗu mama? Eh, murmushi, haka na ce mami. Umaima ko tana ba ta ɗebo uban kilin ta zuba a katuwar roba tana ta gurzar jaka. Mami ta kwala mata kira, ta an tayo da gudu hannunta duk kumfa. Ya bi ta da kallo, duk ta jike hijab ɗinta. Na ga hannunki kumfa, me yake yi? Agogo mami ta buƙata tana kallon ta cike da kulawa. Ta dan murza hannun kumfar ya faɗo ƙasa, tana satar kallon su, jaka nake wankewa. Ya ɗago, wa ruwa kika saka ta? Mami, yar nan taki wallahi duk abin da na yi mata karki yi magana. Da ta yi maka me? Ki tambaye ta, gata nan. Ya nuna ta da yatsa. Wani mai kika mishi? Ta dan kare kama jikinta tana dan in'ina. Wani matsonan saki jikinki. Ta kalle shi, wallahi ba ni son takurawa yarinyar nan da kake yi mata ki. Tsoron ta kake yi kamar mai dubi yadda jikinta duk ya rikice da kirma, ina dalili wannan azaba. Ta kamo ta, me kika yi mishi? Jiya ne ya ban jaka, ban san cewa mai tsada bace shine ki faro mata daga farko. Ya katse ta. Kai ba na son shiga uku, kai ka faɗa man mana. Mami, yarinyar jiya zan tafi stadium na haɗu da ita hanya za ta je gida. Na taimaka mata na rage mata hanya, na ganta da kuɗi a hannu, na ce ba ta sawa jaka, ta ce ba ta da ita. Na biya na siya mata mai tsada, shine yau ta yo cefane da ita, duk kifi da ƙara kitan da ta siyo ciki ta zubo. Shine mai na ruwanka idan wuta ta saka ta, ina ce kai ka bata ko? Zai yi magana ta ɗaga mishi hannu, kai ba ni son rashin gaskiya. Daman ka siya ni dan ka uzura mata duk tsadar ta, ina ita za ta san haka. Ta kalle ta, ke rage dan fatan? A duka na juyo shi, sai wanda na ɗiba a file. Sai ki ijiye mai shi, karki taɓa. Mami ta bi shi da kallon takaici. Ko baki ji ba? Ta ce to za ta juya. Mami ta kamo ta, je ki fita batansa. Haba mami, za ki yi mata ƙurilla ne? Sai kawai ya miƙe yana bakicin ɗin ya ɗauko. Wai madaki me ke damun ka? Ai mami, idan na zauna gidan nan wata rana ma cewa zaki baki haife ni ba sai uwa ni. Ya wuce sama da plate ɗin.
An ga wannan, je ka harsa cinyewa, ƙyale shi. Kullum ganin kansa yake yi, yaro ƙarami. Shi yasa sa nake burin yayi aure.
Gaban Umai mai faɗi. Waya zan yi na game da ki da wata. Ta yi ciki tana ƙarasa wanke jakar, ta rinka juya hayaniyar mutane. Ta samu mami ɗaki, ta ce, kamar baƙi nake ji falo. Wannan fitanan nan ke mutum ai shirin zuwan su ne jiya na wani bana ina gargaɗin su Mansura. Manya-manyan manajojinsa ne. Awo, ta faɗa a taƙaice. Firatan ya ƙi hawa sama, duk ya takura kowa. Madaki kuwa ya san yau wuni zai yi tare da su, gashi baya son Umaima ta tafi. Bai san akwai maganar da zai yi da ita. Ƙarfe 3 aka fara shirya masa abinci kamar yadda ya tsara. Umaima an dage aiki ba ji ba gani. Magana yake amma hankalinsa na gunta. Idan ya hango ta ta fito, ashe shi ma cikin manajojin shi ɗaya ya hango ta. Nan da nan hankalinsa ya ɗauko. Ya ɗan jiyo yana so sake yayin labai, ni fa na hango ili. Ya mai da hankalinsa gare shi sosai saboda shi ne babban manajan da yake ji da shi a Lagos. Yake iri na me. Daidai ta fito ya ce, waccan yarinyar. Ya shamar, ba na son maganar banza. Abin da ya kawo ki kenan. Nan da nan ya kama kansa saboda suna bala'in tsoronsa. Suka tafi zuwa dining, sun fara cin abinci kenan sai ga ta da tire an haɗo kaji gasassu. Rashin sani ta ajiye gaban manajan, ya ɗago kai tare da ɗan murmushi. Ita ma ta mayar mashi, ya ce sannu. Wata fusga yi mata suka yi ciki, ya kai ta har ƙofar ɗakin mami ya ingiza ta. Wallahi kika ƙara fitowa sai na ɓata miki rai. Ya juya. Ta bi shi da kallon takaici. Su manaja na ganin haka jikin kowa ya la'asar. Ya dawo yana ta muzuru, ya nuna ma kowa plate. Save yourself. Kowa su kuka ana ce ana tattaunawa. Yana sauraron kowa yana kurɓar lemu, ya ƙi cin abincin. To ma yi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.